Wannan shine avocado. Shi avocado ana lissafa su a cikin 'ya'yan itace wanda ake shuka shi a guri mai ɗan ɗumi-ɗumi, ma'ana climate inda akwai ɗan ɗumi hakan nan. Inda ake shuka avocado kenan. Avocado cikin shi kuwa za ka gan shi ne yellow yellow ko kuma green green hakan nan, yadda ake ganin avocado kenan. Shi avocado nan shine Hausawa suke kiran shi da pear, pear. Avocado ana cin shi ne a matsayin raw da a ɗan sa mishi ɗan gishiri, ana ɗan ci ana lasa, yadda ake cin shi kenan, ko kuma a yi amfani da shi a matsayin salad. Yadda ake amfani da avocado kenan, kuma yana da amfani ga lafiyan ɗan adam. Wannan shine avocado. Misali, sai wani yana so ya tambaye ka menene sunan pear da Turanci, sai ka ce mishi sunan pear da Turanci shine avocado. Sai mu riƙe avocado shine pear. To wannan kuma aji na koyon Turanci, ta yaya za ka sanya wannan kalma na avocado, ko kuma kana so ka yi amfani da wannan kalma ta avocado a cikin sentence, ma'ana jumla na Turanci? Sai ka ce ka zauna tsaf, sai mu hau kan allo mu duba sentences guda uku wanda za mu koya wanda aka yi amfani da wannan kalma ta avocado. Kar ka manta ka like mana wannan bidiyon, kuma ka taya mu sharing, kuma ka follow wannan page ɗin saboda samun content na koyon Turanci a kyauta kamar wannan. Sentence na farko wanda za mu koya akan avocado shine: I ate an avocado for breakfast. I ate an avocado for breakfast. Ma'ana, na ci avocado domin karin kumallo. Na ci avocado domin karin kumallo. Sai na biyu, she bought a ripe avocado at the market. She bought a ripe avocado at the market. Ma'ana, ta saya nunannen avocado, shine pear, at the market, a kasuwa. Kalma ta nunanne, kamar kana so ka ce kai abin nan ya nuna ko kuma ya ƙosa, ya kwasa, ma'ana ya yi na ci, shi ake amfani da kalma na ripe. Ripe. In aka ce abu is ripe, ma'ana abin ya kai na ci, ya kai na amfani. Ripe, ripe. Idan bai yi ba fa, sai a ce unripe, ma'ana wanda bai yi ba, gara kenan. Garan abu shi ake ce mishi unripe, abin da bai yi ba. Sai kuma sentence na uku, yadda za ka yi amfani da kalma ta avocado a cikin jumlan Turanci, sai ka ce avocado is good for your health. Avocado is good for your health. Ma'ana, shi pear yana da amfani ga lafiyan ɗan adam. Shi pear yana da amfani ga lafiyan ɗan adam. Da fatan mun ji daɗin wannan bidiyo, kuma mun san sunan pear da Turanci, kuma mun san yadda za mu sa wannan kalma ta pear a cikin jumloli na Turanci. Hakan dai sauwaƙa mana koyon Turancinmu. Kuma kar ku manta, muna ɗiban ɗalibai a cikin wannan makaranta na Zauren Mu Koyi Turanci, kuma muna karatu ne a WhatsApp kawai. Ba wai akwai wani makaranta ne wanda muke tara mutane su yi karatu ba, sabida muna son kowa da kowa ne ya amfana da wannan karatu. Ko ina kake a faɗin duniya, za ka ɗauki number mu ne kawai wanda yake kan profile namu, sai ka mana magana a WhatsApp kawai. Za mu saurare ka, sai mu ji ya kake so ko kuma menene damuwanka kan Turanci, sai mu taimaka maka. Ni ɗan uwa Aliyu Rilwanu. Wannan kuma shine Zauren Mu Koyi Turanci. Ina mana barka da wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.